Ila Lamido, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Koma yi kan gadon ya kwanta tare da rufe ido. Tun Zakiya na ganin abin wasa har aka kwashe kusan awa ta ga bai buɗe ido ba, don haka ta ce, "Yaya, don Allah ka mayar da ni gida, na san yanzu Ummita na can tana nema na." Idon shi a rufe ya ce, "Ki je ki wanke kayan jikinki, ki shanya, sannan ki jira su a toilet ɗin su bushe, sannan ki zo mu tafi." Kwalkwal tai kamar za ta yi kuka. "Yaya, ai toilet ɗin ko na yi shanya ba bushewa za su yi ba, ka mayar da ni gida don Allah, ina zuwa zan yi wanka na canza kaya." Yadda take magana sai kuma ta bashi tausayi, don haka ya miƙe tare da faɗin, "Okay, sake wankan kafin na dawo." Yana fita kuwa ta yi wanka domin ta kusa ta ganta a gida. Kusan minti 30 da fitan shi ta ji ana taɓa ƙofar, don haka ta tashi da sauri ta shiga toilet. "Zakiya, kin yi wankan kuwa?" "Na yi." Zama ya daɗe zaune bata fito ba, don haka ya ce, "Ki yi sauri mana, lokaci tafiya yake." "Ai ni ba zan iya fitowa a haka ba." Cikin sauri ya miƙe ya ɗauki ledan da ya shigo da shi ya isa bakin toilet ɗin tare da faɗin, "Gashi nan ni na fita, ki yi sauri." Tana cin ƙaran ƙofar ta fita da ɗauki ledan ta fito da abin da ke cikin doguwar riga ce baka. Cikin sauri ta zira tare da yana kanta da gyalenta. Ba jimawa ya shigo, "Tattara kayanki mu je." Tun da suka hau mota babu wanda ya ce wa wani ƙala har suka isa gidan. Cikin sauri ta buɗe motar ta gaba. A filin Ashimar ya ce, "Wai wannan ita ce hankali? Dubi inda ta bar min kayanta ta yi gaba. Allah ya shirya." Kayan ya kwasa ya nufi cikin gidan. Samu Zaki ya yi jingine jikin bango tana kuka. Bai ce kala ba tun da ya kalle ta sau ɗaya bai ƙara kallon inda take ba. Juyawa ya gaida mama tare da yaya Larai, sannan ya ɗauki Ummita da ke zaune kan tabarma ya ɗaura jikinsa. Durƙusan da kai yayi saitin nata. "Ummita, baki gane ni bane?" Murmushi ta yi sannan ta kwantar da kanta a cikin shi. "Ko kin manta ni ne? Yaya sunana?" Cikin Hausar da bata fito sosai ba ta ce, "Daddy." Murmushi tare da faɗin, "Ashe baki manta ni ba." Kai ta ɗaga sannan ta ce, "Kai ne ka tafi min da momi na ko? Ina ta neman ta ban ganta ba." Rasa abinci wai don haka yi murmushi tare da faɗin, "Ke ma yau zan tafi da ke, kina son ki ga Ummi da Ashraf, ko kin manta su?" Girgiza kai tai tare da maƙe kafaɗa. "Ba za ki ba Ummita, har fa da mominki za mu tafi." "Ni ma za ni." Dan dogare ta yi a goshi, wato da banda mominki ba za ki ba ko? Juyawa ya share hawaye sannan ya juya yana kallon Ummita. Ita ko yayi Larai jin Zakiya ta yi ɗaki ta mata nasiya akan zaman gidan miji tare da haƙuri da danginsa. Yanzu ne Zakiya ta tabbatar tafiya za ta yi, don haka hankalinta ya mummunar tashi. Na mantuna ta ga duk an fito da akwatunan ta, ta tsorata. Yanzu ana nufin auren nan ya tabbata kenan. Ba ta taɓa ɗaukan shi a tabbataccen aure ba, yau gashi an tattara mata kaya da sunan za ta gidan miji. Yau ne ta fara auno a gidansu Ashraf koya rayuwarta za ta kasance. Yanzu da ta fara son tattace fuskan Ummi, domin ko ta je garin idan ta gaida ta sau ɗaya ba ta sake komawa. Yau gashi za ta tafi a matsayin surukarta. Ga tsananin son Mashkur da ke makale a zuciyanta, ba ta jin za ta iya haƙura da shi, don haka ta buɗe baki da babban murya tana rera kuka. Zuwa can baba ya shigo tare da faɗin, "Me kuke jira har yanzu?" Yaya Lare ce ta ce, "Kai muke jira malam, ka sa mata albarka, ai da sun tafi duk inda suke zan musu addu'a kuma zai je gare su." Juyawa ya kalli Ashmar sannan ya ce, "Ashmar, tashi ku tafi. Abu ɗaya zan gaya maka, kar ka ce za ka yi ma Zakiya lakwa-lakwa, domin ba halinsu ɗaya da Maryam ba, akwai bambanci sosai, da haka sai ka yi kamar kana yi. Idan ko har ta sake ta maka rashin kunya, na baka dama jikinta ya gaya mata duk abin da baba ke faɗa." Idon Ashmar yana ƙasa. Zuwa can ya miƙe tare da Ummita a hannunsa. Baba ne ya bi shi da kallo sannan ya ce, "Ca nake za ku bar Ummita nan sai an kwana biyu." Cikin jin kunya ya ce, "Da ita za mu tafi baba, ai zan rinka kawo ta." Babu yadda baba zai yi, dole ya sa yi shiru, amma a zahiri bai so tafiya da Ummita domin ta shiga ransa. Kusan ƙarfe 2 aka loda kayan Ummita da na Zakiya a mota. Ashimar da Ummita zaune a mota suna jiran fitowar Zakiya. Zuwa can ya ga yayi Larai ta fito da Zakiya a shirye tsaf cikin babban mayafi. Gaban motar ta shiga ta zauna, fuskan ta kace kace da hawaye. Tana zama a kujerar motar ta kalli yayi Larai ta ce, "Yanzu ni kaɗai zan tafi? Sai ka ce Auren kaza? Cikin faɗa yayan Lare ta ce, "Man san shashancin banza, ko gobe muke jin ganinki mun san inda za mu ganki. Gidan ne baƙonki ko Ashmar ɗin ne baki sani ba?" Ci gaba Zakiya ta yi da kukanta, da haka yayan Lare ta juya tana faɗin, "Allah ya sauke ku lafiya." Ashmar ne kaɗai ya amsa, sannan ya miƙa mata Ummita. Yaya ya tada motar, sun yi tafiya mai nisa. Zakiya ta bata bar kuka ba. Ashmar gani yayi kamar ba ita ba ce Zakiyar jiya ba, ta yau ta yi kama da abin tausayi saɓanin ta jiya da bakinta ke cike da rashin kunya. Ƙarfe 6:14 na yamma suka isa ƙofar gidansu. Ashmar take gaban Zakiya yanke ya faɗi, haka nan ta ji ta tsorata da gidan. Daga can ta ga Ashraf yana tawowa, yana ƙarasowa. Ashmar ya amsa Ummita ya miƙa wa Ashraf. Tana kallon Ashmar ɗin ya nufi part ɗin Ummi. Ma'aikatan ne suka kwashi kayan Zakiya suka nufi part ɗin da Zakiya za ta zauna. Bayan su Zakiya ta su bi domin kanta ciwo yake, ta kosa ta je ta huta. Cikin sauri Ashmar ya ce, "Ai ya kamata kafin ki shiga ki je ki gaida Ummi ko?" Gaban ta faɗuwa kawai yake yi, ta bi shi a baya tare da jin wani irin zafi a kirjinta. Turo ƙofar falon yayi tare da sallama, sannan ya shiga kamar yadda ya ita ma haka ta yi. Dab da Ummi su ya je ya zauna akan kujera, da haka Zakiya ta zauna a ka tare da dukar da kanta ƙasa. Cikin sirriyar muryarta ta gaida Ummi. Da ƙyar Ummi ta amsa, sannan ta kira Iya tare da faɗin, "Kawo masa abin motsa baki." Zuwa can ta ɗago ɗauke da tire cike da kayan motsa baki. Ruwa kawai Zakiya ta sha domin gani take duk idon Ummi a kanta yake. Ummi ta ku na hannun Ummi tun shigowarsu, ta cire mata riga ta sa aka mata wanka, sannan ta ɗauki kaya sabbi fil ta sa mata. Haka takalmi sabo dal aka saka mata. Zuwa can Ummi ta kira Iya, sannan ta ce, "Iya, nuna wa yarinyar can ɗakin da za ta zauna." Sun isa lokacin ana kiran sallar magariba. Bayan fitan Iya, miƙewa ta yi ta shiga ɗakin da ta fara cin karo da shi. Sosai ɗakin ya burge ta, sai ta ga har ya fi na Anti Maryam tsaruwa, sai dai da ganin kayan nan ba baba ba ne ya saye su, dan kaya ne masu tsada, da gani naira ta yi kuka. Yanayin ginin iri ɗaya da na Anti Maryam, sama ne da ƙasa, da haka bata sha wahalan ganewa ba. Toilet ta shiga ta yi alwala, bayan ta fito ta yi sallah, sannan ta fito falo ta zauna cikin tsananin damuwa. Bata sanya wannan zaman nata zai kasance ba, tunda Zakiya take bata taba rena kanta kamar yau ba, bata taba jin ita abin tausayi bace sai yau. Fashewa ta yi da kuka tare da faɗin, "Anti Maryam, me yasa kika min haka? Me yasa kika tafi kika bar ni cikin tashin hankali bayan kin min alƙawura da dama, kin ce zaki mai aure irin na yar gata, sai gashi kin tafi kin bar ni da mijinki? Ba zan iya zama da shi ba anti, wallahi anti ba zan taɓa kallon Ashmar a matsayin mijina ba, ina da wadda nake so, wallahi ina tsananin son Mashkur, mutuwarki ta ruguza min rayuwa anti. Dama a ce wadda ya mutu yana dawowa, da kin dawo kin kula da mijinki, ni dai wallahi ba zan iya ba anti." Haka Zakiya ta kuka tana son batu har kusan ƙarfe 10 na dare. Daidai lokacin Ashmar da Ashraf suka turo ƙofar palace suka shigo, sururu suka yi gaba ɗayansu. Ashraf ne ya yi saurin ɗauke idon shi ya koma kujera ya zauna, shi ko Ashmar tsaye yayi yana sauraron sautin kukanta tare da ƙurawa fuskarta ido, gani yayi duk sun kumbura alamar ta juma tana kuka. Bayan ya gama ƙare mata kallo, kusa da Ashraf ya je ya zauna tare da faɗin, "Wallahi wannan kukan ya ishe ni, tun muna hanya take yi, na ɗauka ma ta gama." Kau da kai Ashraf ya yi tare da bansatar da zancen. Zakiya kuwa ta tabbatar bata bar kuka ba, ba karama daga sautin kukan ta yi sosai. Ashraf ya ji daɗin yadda ya ga Ashmar ya share ta, shi ko Ashmar jin kukan nata yake tamkar a cikin ƙasan take yi, ta haka ya kosa Ashraf ya fita ya rarrashe ta. Ashraf ko bai tashi ba sai kusan 12, sannan ya ce, "Yaya, ka tashi ka je ka kwanta, gobe akwai aiki." Ashraf bai fita ba sai da ya ga shigan Ashmar ɗaki, sannan ya harari Zakiya ya fice. Tana kallon shi, sai dai yau hankalinta ba a kwance yake ba, za ta iya ce mai ƙala ba. Juyawa ta yi ta kalli falon ta ce, "Yanzu haka zan ta zama a cikin gidan nan babu mai taimako na, babu mai jin tausayi na?" Zuwa can ta ji ana saukowa daga sama, tana daga ido suka haɗa ido da Ashmar, da alama ruwan kayi don tunda ga nisa ta fara jiyo kamshi yana karasowa gabanta. Ya ce, "Zakiya, ta shi je ki shirin kwanciya, kukan ya isa haka." Cikin da shashshiyar murya ta ce, "Ni a nan zan kwana, ba inda zan iya zuwa." "Saboda me zaki kwana a nan? Tashi maza ki je ki kwanta, wannan kukan yayi yawa, kar ya ja miki ciwon kai." "Ai gare ya jawo min, so nake na mutu wallahi, kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Tunda Antin Maryam ta tafi shikenan ba ni da gata." Da sauri ya ce, "Zakiya, kar ki ƙara cewa ba ki da gata, ki ɗauke ni kamar Anti Maryam.
Ko menene yake damun ki, ki gaya min. Idan kina son wani abu ma ki faɗa, zan miki. Na so na kula da ke fiye da yadda Maryam ta kula da ke. Abu ɗaya ne yasa na je baya da ke, ina jin takaici idan na ga kina zubar da hawaye, sai na ga kamar na ci amanan Maryam ne. Dan Allah daga yau kar na sake jin kin ce baki da gata. Goge ido ta fara, sannan ta miƙe suka haura sama, yana gaba tana bin bayansa. Ɗakin ta ya nuna mata, sannan ya shiga nashi ɗakin. Washe gari da safe Ashimar ya shigo riƙe da hannun Ummita. Ya daɗe zaune a falon bai jin motsin kowa ba, don haka ya kira nambar Ashlar ya sanar da shi zuwan shi. Bai jima ba ya fito ya zauna tare da jawo Ummita, yana mata wasa tare da tambayanta ina mominta. Tana gurin ka. In ji waye ya gaya miki, Ashraf ne ko Ummi? Ummi ta faɗa tare da kallon idon shi. Kafin ya yi magana Ashraf ya ce, ai ta fara sakin jikinta da Ummi, yanzu ma samun su na yi suna hira. Murmushi Ashmar ya yi sannan ya ce, ai gara haka, sun ɗan taɓa hira. Ashmar ya miƙe tare da faɗin, ina zuwa buroda, bari na duba Zakiya. Wani irin kallo Ashraf ya mai, ji yake kamar ya tashi bi bayan shi. Zuciyar shi na raya mishi wani abu ya faru tsakanin yayan shi da Zakiya, ko dai ya ce wa Ashmar su je asibiti ne kafin ya ce zai kusance ta. Wata zuciyar ne ta ce mai, anya kuwa Ashmar zai kusanci Zakiya a jiya? Idan ko ya kusance ta, to istighfarin da yaya Ashmar yayi ta yi ranar da aka ɗaura mai aure ya zama na banza kenan. Ya kwashe kusan awa guda sannan ya fito. Fuskan shi kawai Ashraf ya kalla ya cire kai. Gani yayi walwalan fuskan Ashraf ta karu ba kamar da ba. Haka Zakiya ta kwana cikin kadaici har ta yi kwana 7. Daga gurin Ummi ake kawo musu abinci na dare da na rana. Ranar da suka cika sati 2 ranar aka saka Ummita a makaranta. Idan Ashmar zai tafi ofis yake ɗaukan ta, da rana kuma a tura direba ya ɗauko ta. Wani lokaci Ummita na kwana ɗakin Ummi, wani lokaci kuwa tana makale da Zakiya. Sosai Ashmar yake jin daɗin yadda Zakiya take kula Ummita, don haka shi ma ya fara bata kulawa ta musamman. Hakan da yake jan ta cikin ran shi, ya fi son ganin ta cikin walwala, baya son ganin ta cikin ƙunci. Ita ma Zakiya a yanzu ta gane a gidan nan babu mai mata kallon mutunci sai Ashmar, sai ku iya da ke sintirin kawo mata abinci kullum. Yau ma kamar kullum Zakiya na kwance a gadonta, Ashmar ya turo ƙofar ya shigo. Bayan ya zauna a gefen gadon ya ce, gobe zan je ɗaurin aure Kano, Ashraf zai zo ya ɗauki Ummita ya kai ta makaranta, don haka ki shirya ta da wuri. Ƙala bata ce ba, bai nuna damuwa ba, ya juya ya fita. Da su ba tana jin lokacin tafiyan Ashmar, amma ta yi kwanciyarta sai da ta kinta ta lokacin makaranta ya yi, sannan ta tsiri wankan Ummita. Shi ko Ashraf 7 daidai ya shigo falon yana ƙwala wa Ummita kira. Daidai lokacin da ta rufe ta da tawul ta fito tana faɗin, je ka daga waje ka kira ta. In je daga waje? Kura ta kike? Nan gidan ubana ne ba gidan uban wani ba, kuma dan iskanci sai yanzu ne kike mata wanka? Aikin me kike tun safe baki mata wanka ba? Juya baya tai tana ƙoƙarin haurawa sama tana faɗin, bacci na na yi, yanzu ma sa'a aka yi na tashi. Ke Zakiya, wato sabo da ni kin raina min wayo, a kaina iskancin ki yake karewa, shine kika ki shirya ta da wuri. Wallahi wallahi ki hankali da ni, gaba ɗayan ki a tafin hannuna kike, duk yawon gantalin da kike yi ai ina da labari, wallahi zan tona miki asiri. Sake Ummi sai tare da faɗin, Ashraf, kar ka sake nuna min yatsa, tsafe zaka tona min ba asiri ba, wawa kawai. Ashraf har tsuma yake, cikin hanzari ya wanka mata mari sannan ya juya ya fita a fusace. Sosai ta ji zafin marin nan da nan ta ji kanta ya ɗau ciwo, kasa tashi ta yi a gurin tana cikin wannan halin. Ummi ta shigo cikin faɗa ta ce, ashe rashin mutuncin naki har ya kai ki buɗe baki ki zagi Ashraf? Sa'an wasan ki ne ko yayarki? Ashraf ya girme ta nesa ba kusa ba. To wallahi idan baki shiga hankalinki ba zaki koma gaban tsofi. Mu ba ma zama da fitsararriya. Yanzu ki tashi maza ki je ki ba wa Ashraf haƙuri, idan ba haka ba kuwa wallahi da kake har wadda ya ajiye ki ranku zai ɓaci. Idan shi ubanki ya gama da su, to ni wallahi bokan shi yayi ƙarya. Jiyawa ta fita a fusace yayin da Zakiya ta fara zubar da hawaye. Yau ta jawo ubanta zaki. Iya ce ta Turo ƙofar ta shigo tare da faɗin, "Yau kin ɓata ran Hajiya, Hajiya ba ta faɗa." Kafin ka ga ta yi faɗa da wuya. Hawaye Zakiya ta share, sannan ta miƙe tsaye. Kallon ta Iya ta sake yi, sannan ta ce, "Yarinya, tun da Hajiya ta ce ki je ki bawa Ashraf haƙuri, ki tashi mu je na raka ki, dan kada Abdallah ma ya ji wannan magana." Kin kuka ta ce, "Wallahi ba zan bashi haƙuri ba, yayi kaɗan kuma wallahi sai dai yayi ɗaya, sai dai yayi ɗaya sanin duka, wallahi sai yayi da ya sanin duka na. Ni ce ma zan bashi haƙuri don rashin adalci? To ko yaya Ashmar bai isa na bashi haƙuri ba, don ko shi haƙuri yake da ni." Ta taɓa baki Iya ta yi, sannan ta juya ta fita. Falo Ummi ta nufa, ta samu Ummi da Ashraf suna maimaita zance. Kama baki Iya ta yi tare da faɗin, "Yau ni na ga ikon Allah, Abdullah bai yi sa'an mata ba. Hajiya, ai baki ga fitsara ba." Kina fita ta ce wallahi ba za ta bada haƙuri ba, kuma zai san ya dake ta. Ƙara kama baki Iya ta yi, sannan ta ce har da cewa ko Ashmar bai isa ta bashi haƙuri ba, dan shi ma haƙuri yake da ita. Gaskiya yarinyar nan ba 'yar zama ba ce. To masu sauraron mu, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ga yadda za ta kaya. Shin wani mataki Ummi za ta ɗauka akan Zakiya? Idan kuma Ashmar ya dawo ya ji wannan labari, shin me zai yi? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.